Wani a tambaya, menene hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci? Shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci, Islam? To ai fim wasa ne, fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci, to kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukaka.